Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum
Malam, kafin mu kutsa kai tsaye ga tambayoyi, akwai saƙon 'yan comment section wanda suke cewa a tambayoyin da malam yake amsawa da Turanci suna buƙatan ko da summary malam ya yi rinka yi da Hausa saboda mutane su amfana.
Gaskiya ba zan tilasta kaina ba. Wanda ya da Hausan amsa da Hausa, wanda ya Turanci da Turanci. In akwai yalwar lokaci wataƙila na yi, amma ban karɓe shi a sharaɗi ba. Wani yadda ake maka na Hausan shi bai ji. Akwai wanda suke zuwa nan ba su jin Turanci Hausan, amma sai su zo su zauna. To idan suka yi tambaya da Turanci ka ce kada a yi tafsirin ma ni da Turanci nake son yi, ku kuka fi yawa kuka fitine ni cewa sai an yi da Hausa, kuma duk wannan bai isa ba. Haba, kuma abu ya zama mulkin mallaka. Ku ku danna lokacin ku hana su a musu da Turanci, kuma a su yi tambaya Turanci ku ce sai an fassara muku. Haba, kuma ai ya dace a bani nima independence ina mana. Haba, ai na cancanci nima in samu yancin kaina. Wanda ya da Turanci amsa da Turanci, wanda ya da Hausa amsa da Hausa, wanda ya da duk wani yaren da na iya amsa da yaren. Dole kuma gyaɗa ta yi mai in taƙi.
Ci mata.
Ni ban faɗa ba, aran ya faɗa. Wannan tsakanin ku da aran ne. Har ga Allah ni ban ƙarasa ba, har ga Allah ni ban ƙarasa ba. So a kiyaye, wanda ya da Turanci kawai ka yi da Turanci. In ba haka ba kai ma ka je ka koyi Turancin mu na ba shikenan ba. Turanci ai yare ne, a je a koya.
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yake cewa Allah ya ji kan iyaye da na alaramma da na malam da ma na injiniya, amin ya hayyu ya qayyum. Yake cewa malam
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yace malam, I lost my father tun ina ɗan shekara 2, mahaifiyata kuma tun ina ɗan shekara 6. Allah ya musu rahama. Kuma gashi ban samu daman kyautata musu ba. Malam, yanzu yaya zan yi dan na kyautata musu?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna roƙon Allah ya jiƙan babanka da babarka, ya haɗa fuskanka da nasu a gidan aljanna, kuma Allah ya jiƙan mu ma iyayenmu. Kuma muna maka ta'aziyya, Allah ta'ala ya ba da ladan haƙurin rasa su tun kana ƙarami. Zan taƙaita, amsa tana da tsawo. Cewa bai samu daman kyautata musu ba, mamar ta rasu yana shekara 2 ko?
Yana shekara 6.
Oh, baban yana shekara 2, mamar iya shekara 6, haka ne? Bi ma'ana tun bai kai munzali ba ya rasa su. Ga ɗaliban ilimi mai son cikakken bayanin abin da ake yi wa mamaci bayan ya rasu, ya nemi littafi sharha na al-Minhaj, Minhaj na Imamun Nawawi ne rahmatullahi alai. Sannan akwai sharhansa na Tuhfatul Muhtaj, Tuhfatul Muhtaj wanda Ibnu Hajar ya yi sharha, amma Ibnu Hajar al-Haitami, ba al-Askalani ba, al-Haitami ash-Shafi'i. Akwai tsohon bugu mai mujalladi 4, amma sabon bugu mai mujalladi 12. In muka duba volume na 7 a shafi na 72 zuwa 73, ya yi gamsasshiyar magana ta ilimi akan abubuwa da ake yi wa mamaci bayan ya koma zuwa ga Allah, musamman ga 'ya'yansa da za su masa. Zan ba da misalan abubuwan saboda lokaci, amma ba zan taƙai tsawaita bayani ba. Na farko daga ciki, idan za mu tsakuro, akwai addu'a wal istighfar, yi musu addu'a da kuma roƙa musu gafara Allah. Addu'a ga ta nan, addu'a ƙur'aniyya, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, ƙarshen aya ta 24 a Suratul Isra. Sannan in kuma a sunna ne, akwai yawan yi musu istighfari: Allah ya gafarta wa babana da babana, Allah ya jikan babana da babana, Allah ka yi gafara ga abbana da ainihin ummana. Yawan yin wannan, saboda hadithi ya tabbata a cikin Sahihul Jami, hadithi na 1617, cewa wani mutum zai iya rasuwa, yana barzahu, yana wani ɓangaren lahira. Kullum da safe sai ya ga an masa promotion, an ɗaukaka darajarsa a matsayinsa, kullum ci gaba yake, kuma shi baya wani ibada tunda ya riga ya rasu. Sai ya ce ci bi ma'ana innar rajula la turfa darajatuhu fil janna, za a yi ta daga darajarsa a cikin aljanna, yayi ta haurawa. Sai ya ce anna li hadha, ta ya aka samu na samu wannan darajar ni da bana aiki? Sai a ce bistighfari waladika lak, ka samu wannan daraja albarkacin addu'ar da ɗanka ke maka ne. Ɗanka na roƙa maka gafara. Sai ce istighfari. Wannan ke bayyana akwai addu'a, akwai istighfari, abubuwa biyu ne. Wannan hadisi yana da muhimmanci wajen roƙa wa iyaye gafara. Yana Sahihul Jami, hadisi na 1617. Na biyu, ko in ce na uku, mun samu addu'a.
Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, Qur'ani aya ta 24. Na biyu, istighfari, hadisin Sahihul Jami na dubu ɗaya da ɗari nawa? Da 610 nawa? Da 17. Allah ya maka albarka a ran Isa. Na uku, ana so a yawai a riƙa yin ibada da shafi kamar aikin haji da umura. Dogaro da hadisi na wata baiwar Allah da ta rasa mahaifiyarta, take cewa, shin idan na samu iko na yi aikin haji a matsayinta, Allah zai bani lada? Manzon Allah ya ce Allah zai baki. Sai amsa mata da dabara, sai ya ce idan ana bin ta bashi zaki biya? A wata riwaya, idan ana bin ta bashi zaka biya? Sai ɗan ko ta ce na'am. Sai ya ce to haƙƙin Allah ya dace a biya fiye da na mutum. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 6699. Shine na uku, yin aikin haji ko umura ko yin su dukka. Na huɗu, akwai yin sadaka. Yawan ba da sadaka yana da muhimmanci ga mamaci. Kamar akwai hadisi ma na Sa'ad bin Ubada radiyallahu an da yake cewa mamata ta rasu wa ana ghaibun, ni bana nan, kuma ban samu iko ma na shaida sallan gawanta ba da makamantansu. Shin zan iya mata sadaka? Manzon Allah ya ce za ka iya yi. Sai ya ce yana da wata gona lafiyayya sunanta Al-Mikhrab. Al-Mikhrab. Sai ce na ba da sadakanta fi sabilillahi wa mahaifiyata da ta rasu. Wannan hadisi shi ma yana Bukhari, hadisi na 2756 zai zama 2756. Eh, na'am, haka ne. Na huɗu kenan. Na biyar shine sadar da zumuncin ƙawayensu da abokanansu da 'yan uwansu, sadar da zumunci da kafa, da kira a waya a gaida abokanansu da aminansu, da sadar da zumunci da aljihu. Abinda babarka take na taimaka mutane a Ramadana ko alayya, ka riƙa yi. In tana da masu suna da aka mata, tana musu ɗinki, ka ci gaba da yi musu ɗinki. Abinda babanka yake na sadar da zumunci, ka ci gaba da sadar da zumunci nasu. Wannan duka yana da matuƙar muhimmanci daga cikin ayyuka da za mu riƙa yi wa ainihin iyaye idan sun koma zuwa ga Allah. Muna iya cire shi daga cikin hadisin Ibnu Majah, hadisi na 225. Mun samu ibada nawa? Guda biyar ko? Ana iya ƙara shida ma a kai ya zama 11. Mun ɗauko hadisi na Ibnu Majah na 224 wanda maza ke cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amali wa sanati ba'da mauti, ya ce ilman allama wa nashara, aw waladan salihan taraka, aw mushafan warrasa, aw masjidan bana, aw baitan libni sabil bana, aw naharan ajra. Sai ka musu waɗannan wakafi, su ne endowment a matsayin mahaifa. Daga cikinsu wanda nasu ya kira akwai yawan sayan ƙur'anai, ko mu ce a fanshi ƙur'anai a ba da sadaka. Mun samu nawa? Na shida ko? Sannan na bakwai, ka zama ɗa salihi. Dukkan ayyuka na ƙwarai da kai, ladan yana iya saduwa zuwa gare saboda kai aikin iyayenka ne. Mun samu nawa? Bakwai. Na takwas kuma shine masjidan bana, gina masallaci don iyayenka da suka rasu, shi ma sadakatun jariya ne. Na takwas kuma au baitan libni sabil bana, ka gina gida a matsayin wakafi, a matsayin matafiya, ko a riƙa saukan baki, ko a sa wasu marayu su shiga ciki su zauna da iyayensu ba biyan haya fi sabilillahi. Mun samu nawa? Na tara. Na 10 kuma au naharan ajira, samar da idan ruwa. Idan ruwa kamar ka tona rijiya ko borehole ko famfo ko sayan katon katon ɗin ruwa ka bayar a yi buɗe baki fi sabilillahi, duka ya shiga ciki. Mun samu nawa? Na 10. Na 11, au sadaka ta saddaka biha fi hayati, ko kuma ka ɗauki wani kuɗi kawai ka ce ga naira miliyan 1 a masallaci, a yi abin da ake so, Allah ya kai ladan zuwa ga iyayena. Waɗannan ayyuka guda 11 in ka riƙe su, akwai ijma'in malamai akan insha Allah ta'ala zai sadu zuwa ga iyaye. Yin sallah, yin azumi don su, wannan matsala ce khilafiyya, kamar yadda yake cikin Tuhfatul Muhtaj, volume na 7, shafi na 72 da 73, har ma da 74 kana iya shiga ciki. Wallahu ta'ala alam. Ina ga ai haƙuri da tambaya ɗaya yau saboda yanayin karatu din. Insha Allah gobe sai mu ci gaba daga yadda aka tsaya ko?